أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na juyin juya halin Imamu Husaini a mahangar Salafiyya. Kamar yadda kuka sani, yau da kullum babban bakon a cikin wannan shiri shine Sheikh Yusuf Judi. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, masu kallonmu masu daraja, kasantuwar satin da ya gabata malam ya yi mana karatu akan abin da akan shawarwarin da shi Ibnu Taimiyya yake cewa an ba Imam Hussein alaihi salam, kuma Imam Husaini bai yi aiki da waɗannan shawarwari ba, wanda malam har ya gaya mana a daga cikin waɗanda suka ba da shawara akwai irin su Ibn Abbas da kuma Ibn Umar, Abdullahi bin Umar kenan. To insha Allah kafin mu ci gaba za mu so malam ya yi muna khulasa a taƙaice. Akar makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi bayani cewa muna ƙoƙari ne mu kawo abin da shi shaihin Salafiya Wahabiyya ya yi da'awa na cewa a fadilu ahalil ilmi sun ba Imam Husaini alaihi salam shawara kada ya kama hanya zuwa Kufa, sakamakon hadisai ingantattu tabbatattu kamar yadda ya kira su waɗanda suka gangaro daga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya ce daga cikin waɗanda suka ba da wannan shawarar akwai Ibnu Abbas, akwai kuma Ibnu Umar. Mun yi iya ƙoƙarin mu iya abin da lokaci zai ba mu da kuma mustawa ɗin wannan darussa ɗin, mu kawo abubuwan da waɗannan mutanen guda biyu suka kawo, waɗanda Ibn Taimiyya ya yi da'awar cewa sun ba da shawara ne akan asasin hadisan a yi haƙuri da zaluncin shugaba, wanda a iya zantukan da muka kawo ba wani ko ɗai daga cikin waɗannan mutanen da ya yi ishara ya zuwa ga wannan hadisin da shi Ibn Taimiyya yake ƙoƙarin cewa sun ba da shawara saboda su. A zaman da ya gabata mun yi magana ne akan Ibn Umar. A iya abubuwan da muka karanta a zaman da ya gabata, dalilan Ibn Umar na ba Imam Husaini alaihi salam shawara kar ya fita abubuwa ne guda uku. Na farko, cewa mutanen Iraki mutane ne makirai. Sun kashe mahaifin Imam Husaini alaihi salam, sun cutar da ɗan uwansa Imam Hassan alaihi salam, sun aikata, sun aikata, sun aikata, sun aikata. Dalili na biyu shine Imam Husaini alaihi salam ya yi haƙuri har ya gani cewa shin al'umma za su karɓi Yazidu ko ba za su karɓi Idan al'umma sun karɓi Yazidu, shikenan Imam Husaini alaihi salam ya yi haƙuri, ya bi abin da al'umma suka bi, yadullahi ma'al jama'a.
shi ba. Na'am. ya yi zaman shi,
Idan kuma al'umma ba su karɓi abin da shi Imam Husaini Yazidu a matsayin shugaba ba, shikenan Imam Husaini alaihi salam ya samu abin da yake so.
To akar makalla, da yake kun haɗi wani hadisi, la'alla mai saurare kar ya samu iskali akan hadisin yadullahi ma'al jama'a, hannun taimakon Allah yana tare da
A zaman da ya gabata, Malam Mustapha, mun kawo magana Allama Albani cewa ya ce Ibn Mas'ud ya ce aljama'a man kana ma'ahul Walau kana wahidan. Jama'a a nan ba tana nufin mafi yawa ba, tana nufin mutumin da yake ko kuma gungun da gaskiya take Tare da su.
Take tare da su. Na'am,
Yake cewa ko da mutum ɗaya ne, a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi.
Shi mai wanda yake yanzu ya fara kallon shirin bai saurari shirin wancan ba.
Eh, dama ina so na gama zan yi wannan mulahazat ɗin da na yi insha Allah subhanahu wa ta'ala.
insha
Dalili na uku shine cewa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi zaɓi tsakanin ya zaɓi duniya ko lahira. Sai ya zama Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zaɓi lahira. Saboda haka su Imam Husaini alaihi salam da ya zama yanki ne da tsatso ne na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya zaɓi lahira, sai ya zama su ma ya zaɓar musu lahira.
Ita ma Lahiran kenan.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ba su duniya ba. Saboda haka Imam Husaini alaihi salam ko ya tashi da wannan aikin, ya tabbata cewa kada'an a wannan aikin ba zai kai ya zuwa ga cin nasara har da zai iya mallakar duniya ba. Wannan a dunkule abubuwa guda ukun da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su, waɗanda su ne dalilan da malaman tarihi suka kawo cewa akan asasin su ne Ibn Umar ya ba Imam Husaini alaihi salam shawarar kada ya tafi zuwa Kufa.
Kufa.
Ba wani ɗaya daga cikin waɗannan dalilan da ya dace da abin da shaihin Salafiyya Wahabiyya ko ya dace abin da Salafawa da Wahabiyawa suke ƙoƙarin nuna ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ya shafi wannan hadisin yadullahi ma'al jama'a, mun kawo magana Allama Albani cewa idan aka ce la tashtami'u ummati ala dalala ko kuma yadullahi ma'al jama'a, bai zama lalle ya zama yana nuni ya zuwa ga mafi rinjayen mutane ba. Yake cewa mafi rinjayen mutane a gurinmu mu rajjaha abinda mu karɓi abinda mafi yawa suka tafi a kai. Yake cewa wannan ba wani dalili ba ne a mahanga ta shari'a ba. Saboda haka idan ya zama mafi yawa sun tafi akan wani abu kuma ya zama su suke akan gaskiya, wannan zai zama zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Ya tabbata cewa la tashtami'u ummati ala dalala.
Yana ba da wannan ma'anar kenan.
Amma in ya zama mutum ɗaya ne gaskiya take da shi, shi ma wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadullahi ma'al jama'a ya tabbata. Musamman Ibn Mas'ud yana cewa al jama'a man kana ma'ahul haqqu walau kana wahidan. Wannan abin da ya shafi dalilin shi na farko. Dalili na biyu, muka ce Imam Hussein alaihi salam shi yana so ya hana aukuwar ijma'in ne, tunda maganar Ibn Umar tana nuna ba a yi ijma'i akan Yazidu ba. Amma Imam Hussein alaihi salam ya zauna ya jira ya gani za a yi ijma'in ko ba za a yi ijma'in ba, wanda zaman Imam Hussein alaihi salam bai motsa ba shine abin da zai taimaka gurin samuwar
ijma'i, saboda akwai mutanen da suna ganin ga matsayin shi na dan manzon Allah kuma wanda yake yana cikin ma'asumai, sai zamanto bai motsa ba.
yana daga cikin shugabannin samarin aljanna, yana daga cikin sayyidul arab. Za a ce tunda dan manzon Allah bai ce komai ba, wannan yana nuna shugabancin ya inganta. Wa illa ya kamata dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana.
Musu, na'am.
Abu na uku wanda ya ishara da shi na cewa an ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaɓi tsakanin lahira da duniya, kuma Alkhatan ya zaɓi lahira, ko da ya tabbata Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wannan, ba yana ishara da nuni da cewa ba wani ɗan manzon Allah da zai riƙa duniya. Wa illa akwai buƙatar mu binciki tarihi, akwai 'ya'yan manzon Allah da suka riƙa duniya ko babu? Musamman sahibul asr wa zaman na zai zo ya cika duniya da adalci kama mul'ad Wa zulma.
Ajjalallahu ta'ala farja. jauran wa zulma.
Wannan a dunkule abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su. Kafin mu ci gaba, Malam Mustapha, akwai wata haƙiƙa da ya kamata mu yi ishara da nuni ya zuwa gare ta, cewa Ibnu Kasir a unwanin da ya ba Juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam, ka ce kamar ya ɗauko maganar ne daga wannan maganar da ake cewa Ibn Umar ya faɗi. Wato Ibn Kasir unwanin da ya ba juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam shine Imam Husaini ya fita zuwa neman mulki. Imam Husaini alaihi salam ya fita zuwa neman Shugabanci na duniya.
shugabanci. Ba ya hita ba ne don neman maslaha ko kuma don saboda
Lala. Unwanin da ya basuwa shine wannan, a taimaka a haska mana unwanin. Yake cewa qissatul Husayn ibn Ali wa sababu khurujihi min Makka fi talabil imara wa kayfiyatu maqtalihi. Me Imam Husaini alaihi salam ya fita yayi a mahangar Ibn Kasir? Neman mulki. Saboda haka Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ba shi zaɓi tsakanin lahira da duniya, kuma ya zaɓi lahira.
Zaɓi lahira.
Saboda haka automatikiyan Imam Husaini alaihi salam ba zai samu abin da ya fita zuwa gare shi ba. Wannan unwanin ina ya zo ne? Za a haska mana sunan littafin Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ismail ibn Umar ibn Kasir, wafatinsa shekara ta 774, bugun Maktabatul Ma'arif ne, Beirut, juzi'i na 8, shafi na 149. Wannan a dunkule abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su a zaman da ya gabata, sai ƙarin bayanin da muka yi na wannan unwanin wanda ka ce Ibn Kasir ya ɗauko shi ne daga zancen Ibn Umar.
Wancan maganan Ibn
Wannan a dunkule a taƙaice, Malam Mustapha.
To masha Allahu, masu kallon mu, kun dai je khulasan da malam ya yi mana. To akar makalla, tambaya ta a nan shine, daga cikin maluman da shi daga cikin manyan maluman da shi Ibn Taymiyya yake cewa sun ba Imam Hussein shawara, akwai Abubakar bin Abdurrahman. Shin ko za ku karanta mana shi abinda Abubakar bin Abdurrahman ya ce, sai mu gani ya yi daidai da abinda Ibn Taymiyya ya ce, ko kuma a'a, ya yi hannun riga kamar yadda waɗannan ruwayoyi suka yi hannun riga da maganar Ibn Taymiyya?
To, Malam Mustapha, da ya zama cewa Ibn Taimiyya ya kawo maganar shi Abubakar ibn Abdurrahman ibn Haris cewa shi ma yana daga cikin afadil ɗin ma'abuta ilimin da suka ba Imam Husaini alaihi salam shawara kada ya fita, akan asasin waɗannan hadisan da Ibn Taimiyya ya kira da ingantattu kuma tabbatattu. Zahirin al'amari, kamar yadda malaman tarihi suke ishara da nuni, shi wannan Abubakar ibn Abdurrahman ɗin zahiri kamar shi tabi'i ne, ba sahabi ba ne.
Baya cikin jerin sahabai.
Jerin sahabbai. Zahiri kamar yadda wasu malaman tarihi suka yi ishara da nuni cewa shi tabi'i ne. Za a haska muna abinda su malaman tarihi suka nakalto ya faɗi, saboda mu auna mu kwatanta shi da abinda shi shaihin salafiya wahabiyya ya faɗi.
Ibn Taymiyyah,
Yake cewa wa atahu Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham فقال له: يا ابن عم، قد رأيت ما صنع أهل العراق بأبيك وأخيك، وأنت تريد أن تسير إليهم وهم عبيد الدنيا، فيقاتلك من قد وعدك أن ينصرك، ويخذلك من أنت أحب إليه ممن ينصره، فأذكرك الله في نفسك، فأذكرك الله في نفسك. فقال: جزاك الله يا ابن عم خيرا، مهما يقضي الله من أمر يكن. فقال أبو بكر: إنا لله وإنا إليه راجعون، نحتسب أبا عبد الله عند الله. Wannan malamin yake cewa Abubakar ya zami Imam Husaini alaihi salam, Abubakar ibn Abdurrahman ibn Haris, yake ce mishi: yabna am, ya kai dan baffana, Haƙiƙa kaga abin da mutanen Iraki suka yi ma babanka kuma suka yi ma ɗan uwanka. Kuma yanzu gashi kana so ka kama hanya zuwa gare su. Alhali mutane ne da suke bayin duniya ne.
Tofa.
Saboda haka wanda ya alƙawarin taimakonka zai waye gari yana yaƙarka.
Iyakarka. Na'am.
Zai yarɓar da kai wanda ya fi soyuwa, wanda yana so sanya taimake ka, ka fi soyuwa gare shi akan wanda yake taimako, za a wayi gari kuma ya yarɓar da kai. Saboda haka Imam Husaini, wa iyaka wa iyaka, ka iya da kanka.
Kanka. Na'am.
Sai Imam Husaini alaihi salam yake ce mai, Allah ya saka ma da mafificin alkhairi ya dan baffana. Amma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufi a kan mu ya auku, nan abin ya auku.
Na'am.
Sai Abubakar ɗin yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Mun ban ma Allah al'amarin shi akan abin da ya shafi Imam Husaini alaihi salam.
Alaihi salam.
Wannan magana ta farko da malaman tarihi suka nakalto, za a haska muna wanda ya kawo ibara ɗin, littafin Albidaya wan Nihaya ne, littafin da muka haska ɗazu, juzi'i na 8, shafi na 163.
Na'am. Na'am.
Idan muka kalli wannan ibara ɗin wadda Ibn Kasir ya kawo, muka kwatanta ta da abin da shaihin salafiya wahabiyya ya faɗi, za mu ga cewa kamar sauran waɗanda suka gabata ta yi hannun riga da abin da shi shaihin salafiyan wahabiyya ko kuma wanda ya assasa salafanci da wahabiyanci yake so ya tabbata.
Wato abin da yake ƙoƙarin ya tabbatar na cewa waɗannan sahabai abin da suka faɗi shawari ne ga Imamu Hassanul Mujtaba, Imamu Hussein, akan kar ya je Iraq. A ƙarƙashin waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya ya nuna maganan ga inda ta nufa, shi kuma ga abin da ya nufa.
Kaga azantukan su iya waɗanda muka karanta, kuma a iya bincike na ban ga wani zance mai tabbatar da abin da shi Ibn Taymiyya ya faɗi ba.
Shi Ibn Taymiyyah yake magana kai. Na'am.
Za a haska mana ibara ta biyu saboda ƙara ƙarfafawa. Wa ataku Abu Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham.
Na'am.
فقال يا ابن عم، إن الرحم يزائرني عليك، وما أدري كيف أنا عندك في النصيحة لك. قال يا أبا بكر، ما أنت ممن يستغش ولا يتهم، فقل. فقال قد رأيت ما صنع أهل العراق بأبيك وأخيك، وأنت تريد أن تسير إليهم وهم عبيد الدنيا، فيقاتلك من قد وعدك أن ينصرك، ويخذلك من أنت أحب إليه ممن ينصره، فأذكرك الله في نفسه.
Fi nafsik.
فقال جزاك الله يا ابن عم خيرا، فقد اجتهدت رأيك، ومهما يقضي الله من أمر يكن. فقال أبو بكر إنا لله عند الله نحتسب أبا عبد الله.
Na'am.
Yake cewa Abubakar ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Hisham ya zo ma Imam Husaini alaihi salam, ya samu Imam Husaini yake ce mishi dan baffa na, zumunta da muke da ita shine abin da yake sanya ni tausayawa da aɗifa a kanka.
Na'am. Na'am.
Ban sanya nasiha ta take a gurinka ba. Sai Imam Husaini alaihi salam yake cewa lala, baka daga cikin waɗanda ake tuhuma, ka faɗi abin da kake so ka faɗi.
Na'am. Na'am.
Wato nasiha ka tana da kima da daraja a gurinmu.
Na'am.
Sai yake cewa haƙiƙa kaga abin da mutanen Iraki suka yi ma mahaifinka da ɗan uwanka, yanzu kuma ga ka kana so ka kama hanya zuwa gare su, alhali bayin duniya ne.
Ka je wajen su. Na'am.
Mutumin da ya alkawarin taimakon ka zai waye gari mai ya zama mai yaƙar ka. Mutumin da yake su kafi soyuwa a gare shi akan wanda yake taimako zai zama ya taimaki wanda kafi soyuwa Gare shi a kan shi ya kuma yarbar da kai. Saboda haka ka iya da kanka ya Aba Abdullah. Imam Husaini alaihi salam yake ce mai, ya ɗan baffa na, Allah ya saka ma da alkhairi, amma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta a kan wannan abin shi ya auku. Sai Abubakar yake cewa inna lillah, mun bar ma Allah al'amarin Imam Husaini alaihi salam. Wanda wannan magana ta Imam Husaini tana nuna akwai wani abu da Allah ya hukunta akan Imam Husaini. A ina wannan ibarar ta zo? Tarihu Madinati Dimashq, marubucin littafin Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibatullah ibn Abdullah Ashafi, wafatinsa shekara ta 571, bugun Darul Fikir ne, Bairo, shekara ta 1995, ta hakikin Muhibbuddin Abi Sa'id, juzi'i na 14, shafi na 209.
Masha Allah.
Wannan a dunkule, 'yan uwa masu kallon mu za su iya yin hukunci cewa abin da shehin salafiya wahabiyya ya faɗi, wanda ya ce wannan Abubakar ɗin ya faɗi saboda waɗannan hadisan tabbatattu ingantattu, a nan ma shehin ya kiyaye amana ta ilimi ko bai kiyaye ba?
Na'am, tunda shi gashi Abubakar abin da yake cewa ya ce zumunta da take tsakaninsu ita ta kai har yana so ya ba Imam Hussein shawara game da mutanen Iraq.
Mutanen. Saboda haka shi babban dalilin shi na kar Imam Husaini ya kama hanya zuwa Kufa shine mutanen Kufa bayan duniya ne, waɗanda suka alkawarin taimakon shi za su da Yaƙe shi, waɗanda suke son shi za su zo su yarbar da shi.
yaƙe shi.
A cikin zantukan shi, a iya bincike na, ba wani abu mai nuna cewa kar ka fita saboda manzon Allah ya ce a yi haƙuri da zaluncin shugaba. Ba wani abu da yake nuna kar ka fita saboda aikinka da za ka yi ba maslaha addini a ciki, ba maslahan lahira a ciki. Bai ce mishi ina ban kwana da wanda ba dan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bai shiga aljanna ba. Waɗannan abubuwan da waɗannan mutanen a fadilu ahlil ilmin da ya faɗi, ba wani ɗaya daga cikinsu da yake ya faɗi ko ya tabbatar da abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗa.
irin magana da shi.
Allahumma illa zancen Ibn Umar da yake cewa ina bankana da qatil. Wa illa duk abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗi a ibarar shi da muka karanta
ba sa da kama da wannan
ba sa da wani alaƙa da abubuwan da waɗannan mutanen suka faɗa.
Masha Allah.
Wanda kuma wannan yana ishara da nuni da cewa wannan malamin da ya assasa salafanci babu amana.
To babu amana Babu amana ilmiya.
A ina da wani asasi ya assasa salafiya?
Na'am. To kuma akar makalla ga shi lokaci guda in muka lura da cewa shi Ibnu Abbas sahabin manzon Allah ne. Abdullahi bin Umar sahabi ne. Duk da akwai shakku akan shi Abubakar bin Abdurrahman, amma waɗannan biyu sahabai ne. To sai ga Ibnu Taimiyya ya aza magana akan harshen su wanda yake ta ƙarya ce.
Malam, wannan akwai buƙatar da gaske salafawa da wahabiyawa su tashi su yi aiki. Idan binciken da muka yi ƙasiri ne, su nemo muna ina malamai, ina hadisai da ina malaman tarihi suka faɗi abin da shehinsu yake tabbatarwa. Wa illa in babu a tarihi, babu a ruwaya, wannan yana nuna cewa baya da amana. Wato shi ba siƙa ba ne, ba adili ba ne da za a aminta a karɓi maganar shi ba.
Kenan dai ya abin nan muna iya cewa wannan maganan ta yi ƙarya ce aka shata aka dangana masu sahabban.
Wannan yana nuna cewa duk wani abu da ya naƙalto ya ce an faɗi yana da alamar tambaya. Wannan shine hakika da waƙi'iya, malam.
Lalle akwai aiki babba kenan insha Allah.
Saboda haka akwai buƙatar su yi aiki. Idan abubuwan da muka faɗi akwai malaman tarihin da sun faɗi abin da ya dace da ra'ayin Ibn Taimiyya, akwai masana, ba wai kila su zo su ce muna ɗaliban shi na baya wane ya ce ba, lala, ina shi Ibn Taimiyyan ya ɗauka magana?
Na'am, shi da shi a uban tafiya.
Ban tafiya, wa illa yawwa, wa illa yanzu misali zaka taro wani lokaci su Ibn Kasir bina'an akan abin da Ibn Taymiyya ya faɗi ba a kai kan Imam Hussein gurin Yazid ba, sai Ibn Kasir ya zo ya ce wa sahihu, sahihu shine ba a kai ba.
To da shi ya kamata,
Amma ina ya samo, me dalilin shi? In ka bi diddiga zaka ga magana shi tana tukiya a ina?
A gurin shehin shi Ibn Taymiyyah.
Ga Ibn Taymiyyah ya sha kenan.
Mu muna so a kawo muna wasu malamai ne da suka gabaci Ibn Taymiyyah, masana tarihi, ko kuma a kawo malaman zamanin nan ko waɗanda suka zo bayan shi da suka nakalta ra'ayin magabata da za a iya dogaro da shi.
Na'am, kar ya zamanto dai shaci faɗi ne.
Wa illa zai zama magana ce ya saki a saman iska da bata gino akan asasin dalili da hujja ba. Wannan a dunkule, a takaita takaitawa, mun bar mu masu kallon mu su yi ma kansu hukunci.
Na'am. To akar makalla, duk da dai ga lokacin yana ta hararen mu, sai tambaya ta ta gaba shine, misali su waɗannan waɗanda suka ba Imam Husaini alaihi salam shawari akan kar ya je Iraq ɗin, sun ba shi shawari ne ta karan kansu ko kuma dai akwai waɗansu hannaye daga baya waɗanda suka tunkuɗa su wajen ba da shawaran?
To Malam Mustapha, wannan tambaya ce insafi da adalci da ya kamata malamai, sawa'un malaman Shi'a ne ko malaman sunna ko malaman salafiya, su yi bahasi da bincike da ya dace da duniyar karatu akan wannan.
ita
Cewa waɗannan bayan Allah da ake ta magana, kama daga waɗanda muka kawo su Ibn Abbas, su Ibn Umar, su Abubakar ibn Abdurrahman da sauran waɗanda ba mu ambata sunayensu ba saboda shi shehin salafiyan bai kawo sunayensu ba, sun tashi da wannan aiki ne bisa zaɓin kansu. Su suka yi ma kansu wannan tunanin tun farkon al'amari, suka ga saboda soyayya da Imam Husaini alaihi salam suka bashi wannan shawarar, ko kuma la akwai mahukunta da Banu Umayya sun taka rawa gurin yi musu irshadi da cewa ku bashi irin wannan shawara.
Ya kamata ku ba shi shawara, kasantuwar ku ana ganin ku manyan mutane.
Ma'abuta kuke da ƙwarewa, ku kuka san mutanen Iraki, kun daɗe a duniya, Kuna da tajriba.
Kuna da tajaruba.
Imam Husaini yaro ne, ko kuma la su tsakaninsu da Allah da kansu suka tashi ya zuwa ga wannan aikin. Wannan insafi wani abu ne da yana da buƙatar a yi mai bahasi da ya dace da duniyar karatu. Cewa me yasa waɗannan mutanen su aka taru suna ta maimaita abubuwa masu kama da juna?
Na'am, kuma in muka duba kowane maganan wani tana kusan kama da da ta ɗan uwan shi.
Tana kusan kama da wani. Su suka fito da wannan tunanin suka ba shi shawara, ko kuma la akwai wani hannu, Banu Umayya sun taka rawa gurin irshadin su ya zuwa ga wannan aikin.
To fa.
Mutumin da yake rayuwa a wannan zamanin yana da sauƙi ya fahimta, musamman in kai la'akari da siyasar wannan zamanin. Za ka ga wani lokaci za a iya laɓewa da manyan malamai a sa su su yi wani aiki, amma in ka bi diddigin al'amarin za ka ga cewa akwai wani a waje da shi yasa malaman suka yi wannan aikin, sawa'un malaman sun sani ko ba su sani ba.
Sai ka iske ba aikin malaman ne. ko ba su sani ba.
Wannan matsala ɗin ta waɗannan, mu ba muna cewa ba adalai ba ne waɗannan sahabban ba, ba muna cewa ba su cikin sabiquna al-awwaluna wal ansari, ba muna cewa ba su cikin radiyallahu anhum wa radu.
Minal muhajirin wal ansar,
La la, wannan ba bahasi bane.
Wannan ba shi ba ne mahallul bahas,
Kawai mu bahasin mu ba muna magana da san rai suka yi ko ba da san rai ba. Asasin wannan tunanin su suka ƙirƙire shi ko akwai hannun Banu Umayya a gurin yin bada waɗannan shawarwari.
kuma To masha Allah, akramukallah, kakin ku karanta mana ruwayan sai ga kuma lokaci shina ta hararen mu, an ce mana lokacin tahiya hutun takaitaccen yayi. Ban san ba ko za ku
Insha Allah in mun dawo, Malam Mustapha, za mu dora insha Allah.
To Insha Allah.
Malam.
Masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatun mu na yau yake gudana tare da malam. To kuma insha Allahu a dakace mu kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Kisan ka kuka muka yi, ba zan manta kisan Husaini dan Fadima ba. Hussein.